Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin 'Ya Mace Ƙaddara Ce Mai Tsada, kashi na 7. Jingina ta yi a ƙofa, ita ma ta haɗa rai. Ka san hakan nan ba abin da zai kawo ni ɗakinka, don na fi ƙarfin na zo gurin wanda bai san darajar mace ba. Miƙewa ya yi ya nufo ta da sauri ta gwale ido, ita akwai tsoron duka. Hannunta ya riƙe.
Ya murɗe ta baya, nan ya kama ɗan mitsitsin bakinta. Ta fasa ƙara tana ihu zai kashe ta. Cikin zafin rai, "Ni za ki dinga ma rashin kunya ko? Ran nan kin min na ƙyale ki, shine yau ma za ki kuma yi min. Kafin ki dinga furta kalamai, ki dinga sanin waye a gabanki, mara kunya kawai. Sa'ar ki ɗaya kika ce, amma da sai nai miki laga-laga a gidan nan." Sake mata baki yayi, ai kuwa ta kai masa cizo a hannu, sannan ta yi sauri ta miƙe za ta gudu. Riƙe hijabin jikinta yayi, da sauri ta cire hijabin ta buɗe ƙofa ta fice. A falo tana faɗin, "Allah ya isa min mugu kawai." Bai bi ta falo ba, don haka ya ci gaba da abin da yake yi har ƙarfe 10:30 sannan ya kwanta. Tana falo har ƙarfe 11 lokacin ta tabbatar ya yi bacci, sannan a hankali ta murɗe ƙofar ɗakinsa ta shiga. Can ƙarshen gado ta je ta yi kwanciyarta har bacci ya kwashe ta. Ƙarfe 3 ta farka ta gansa yana sallah, har za ta miƙe ta yi alwala, don kuwa ta saba tashi ta yi sallah cikin dare, sai ta tuna ba ta sallah, don haka ta ci gaba da baccin. Da aka kira sallah asuba sannan ya miƙe ya fice masallaci. Ko da ya dawo ya tarar da ba ta nan, don haka ya kwanta ya ci gaba da baccinsa, kasancewa bai da wurin zuwa. Tana fita ta je ta shiga bayi ta yo wanka sannan ta tsaftace jikinta. Jakadiya na kwance tana lazimi. Safiya ta matso suka gaisa. "Autar Umma, me za a dafa muku ne yau?" Safiya ta ce, "Kawai Jakadiya, a fere doya sai ki soya da ƙwai sai a sa ruwan tea." Miƙewa suka yi duka, Jakadiya ta nufi kicin yayin da Safiya ta fara gyaran ɗaki. Suna zaune suna breakfast ita da Jakadiya. Ya shirya da nufin fita, bai gansu ba, don haka ya yi niyyar fita. Jin muryar Jakadiya tana gaishe shi, "Ranka shi daɗe, an tashi lafiya?" Tsayawa yayi yana murmushi. "Alhamdulillah Jakadiya, ya baƙunta?" Ita ma dariya ta yi tana faɗin, "Lafiya lau." Sannan ya fice. Yana fita Jakadiya ta kalli Safiya. "Na ga bai karya ba, ya kuma ya fita haka?" Jakadiya, "Azumi fa yake, ki daina damuwa da Safiyan, in yana buƙata da kanshi zai zo mu ci. Yau azumi yake, kin san yau Litinin." Tun da yamma ta yi Safiya ta fara aikin waina ita da Jakadiya, gidan sai zuba ƙamshi yake yi dalilin ƙaryar da ta zabga wa Jakadiya cewa Safiyan yana azumi, don haka take ta shirya masa kayan shan ruwa. Sannan suka yo zoɓo mai daɗi suka jera a kan dining table. Bayan an yi sallar magariba sai gashi ya dawo. Ɗakinsa ya nufa direct, wanka yayi ya shirya sannan ya fito falon jin hirarsu. Safiya ta bi shi da kallo, don kuwa ba ƙaramin kyau ya yi mata ba. Gashi gashinsa kwance lif-lif na jinjiri. Jakadiya na mishi sannu da shan ruwa.
Ya sanya shi ganewa ƙila Safiya ta ce mishi yana azumi. Ta ce mata yana azumi.
Ita ma Safiya ta faɗa a hankali, "Ga abincinka
kan dining, in kawo maka nan ne?" "No, bari na je can ɗin."
Miƙewa ta yi ta je ta fara zuzzuba masa. Tun da ya ga abinci miyansa ya tsinke, ya wani lumshe ido yana tunanin ya san dai ba Safiya ta yi abincin nan ba, ƙila Jakadiya ce ta dafa don wannan mara kunyar ba abin da ta iya. Shi sa ya fara ci ba ƙaƙƙautawa, sai da ya cinye abincin tas sannan ya kora da zoɓo. Safiya na daga nesa tana chatting da Safina a wayarta. Juyowar da za ta yi ta ga ya cinye wainar tas. Ita abin mamaki ya bata, dama yana da ci haka? Ai ko dai.
Ai ko dai ya ci albarkacin Jakadiya, amma da ba abin da za ta girka mishi. Kwanan Jakadiya 4 ta koma gida. Ɗimbin tsaraba suka yi mata, kuma tunda ta koma ya zamana wa'innan ma'auratan biyu suka koma yanda suke. Ya samarwa Safiya da Safina transfer zuwa ABU, inda suka ci gaba da zuwa.
Ita da Safina. Shi ko Khalid yana gida, yana dai gida a zahiri, don haka ya baro Gombe ya dawo Zaria, yayin da Safiya ke zuwa ranar Sunday sannan ta koma ranar Friday. Abota ta dawo sabuwa tsakanin Safiya da Safina, kullum a school suna tare.
Hutun da suka samu ne ke dukkanin suka samu na ƙarshen shekara ya sanya su kiran Safiyan cewa suna nan zuwa. Da shike shi ne babba duk cikin su Khalid da Safwan. Ai kuwa ranar da suka iso gida ya kacame, domin ranar Juma'a suka zo. Dukkaninsu suna zaune a falo, Anty Amina da ɗan cikinta na wata 5 wanda ya fito ya mata cif. Duk inda ta motsa Safwan yana ce mata sannu. Safiyan da Khalid na ta mishin tsiya, ita dai Anty Amina sai dai ta yi dariya. Safiya da Safina suna kicin suna ta haɗa musu abinci da drinks. Safina ta ce, ta ɗan kalli Safiya ta yi murmushi, "Sweetie, na ga kin wani cicciko. Ko dai da bayani ne ban sani ba?" Safiya ta yi far da ido tana faɗin, "Ke ni ba ni da wani ciki, ban son gulma, ke dai kawai ki ce min kin ga na rame ko kuma ki ce kin kamu, ba ni ba." Safina ta yi dariya, "Haba amarya ya Safwan, duk wannan ji da ke da yayana yake yi ba za ki ajiye mana ɗan kyakkyawan yaro ba?" Zuciya Safiya take faɗin, "Allah ya raba ni da haɗa jiki da wannan ɗan rainin wayon, balle a ga wani ciki." Amma a fili ta ce, "Sai kin ajiye mana twins su uku sannan zan ba ku guda." Safina ta dinga dariya a haka har suka kammala abincin sannan suka dinga kaiwa falo. Safina isa wurin ya Khalid tana faɗin, "Habibi, na barka da yunwa ko? Sorry, bari na zubo mana abinci tare." Murmushi ya yi mata, "Kar ki damu sweetie, ni ba komai, da fatan dai autar Umma bata wahalar min da ke ba ko?" Au, Safiyan ya yi maza ya amshe zance, "Eh, ko dai kun zo kun cika mana gida, za ku wahalar min da mata." Kun ji masu sauraro, wani sabon gulma. Safiya ta kalle shi ta ƙasan ido ita ma, ita dai tana son kallonsa in yana magana sabida ɗan bakinsa na mata kyau. Ko dai bata taɓa ganinsa yana dariya ba ne oho. Safina ta ce katse mata tunani ta hanyar faɗin, "Ni dai ni da mijina kawai zan zubawa mu ci abinci tare." Ta miƙe ta ɗauki plate ta zuba musu tare. Safwan ya saki baki, "Wai ni yaushe Safina ta zama haka jama'a?" Khalid ya katse shi, "No, kar ka tasa min mata a gaba, ka ji min wani zance, kai ma taka ta miƙe ta sa maka mana. Ka wani kwantar da ita kamar za ka maidar da ita ciki. You see, ita larura gare ta. Ai da yake ma da kaina zan sama tare mu ci ko?" Safina ta ce, "Bar su ku ji, bar su kaji, ya Safwan, bari na sanya muku tare." Ta sanya wa Anty Amina da Safwan sannan ta haɗa nata da na Safiyan. Matsowa ta yi kusa da shi tana wani marairaice fuska. "Dear, ko na baka a baki?" Murmushi ya mata wanda shi kaɗai ya san ma'anarsa. "Ba na son ki sha wahala dear, bar shi zan ci da kaina." Tare suka fara cin abincin, baka jin komai sai ƙaran cokula da kuma AC da ke ta aiki a falon. Yanda suke cin abincin za ka ɗauka masoya ne sabida yanda suka yi matuƙar dacewa da juna, amma kowa na ciki na ciki. Da daddare dukkaninsu suna zaune a falo yayin da su matan suna bedroom da Safiya da Anty Amina. Ta fito musu da wani abu cikin jaka ta ce, "Gashi ce na kawo muku, ku yi amfani da shi, yana da kyau." Sannan ta fito musu da sabulai wanka na magarya da kuma humra. Kowannensu suka amsa suna kallon ɗakin, kankace me ɗakin ya biɗe da ƙamshi. Anty Amina ce ta kalla Safiya Safiya tana dariya, "Anya autar Umma ba ki da ciki, ji fa yanda ƙirjinki da hips suka ciko, ko dai ɓoye mana kike yi?" Shagwaɓe fuska ta yi, "Wallahi anty ba ni da komai fa, shekaran jiya na gama period." "Ok, amma gaskiya ya Safiyan ya iya raino, wannan amarci haka." Safiya ta bi ta za ta duka. Da sauri Safina ta yi falo tana dariya. Safina na zuwa ta shige bayan Khalid tana ci gaba da dariya. Sai ga Safiya ta biyo ta har falon wai sai ta duke ta. Khalid ya kalle ta yana faɗin, "Lallai auta, yanzu matar tawa za ki duka a gabana?" Safiya ta shiga bubbuga ƙafa. "Wai yaya Khalid, ka san abin da ta yi min ne?" Safina ta leƙo kai ta ce, "Wai dan na ce tana ba ta son ya Safiyan, amma yanzu kamar ta mai da shi ciki, shine ta biyo ni." Safiyan da yake kishingiɗe cikin kujera ya kalli Safiya ta wutsiyar ido, sannan ya miƙo mata hannu alamar ta zo gare sa. "Ƙyale su kin ji dear." Ai tsokanar ta tayi. Safiya ta iso gare shi ya rungume ta, wanda hakan ya sanya su duk ilahirin jikinsu ya amsa. Ƙamshin jikinta ya shaƙa wanda ya sanya shi lumshe ido. Da sauri ta murgina gefe. Sai ganin yadda idonsa suka rine ya sanya ta a hankali ta furta, "Ya Safwan, Anty Amina tana ɗakin mu fa. Ka je ku yi sallama don za mu shiga mu kwanta." Ai kuwa Safwan da ke danna laptop a gabansa ya watsa mata kallo. "Ai duk inda matata za ta kwana ni ma nan zan kwana, hakan nan je ku murƙushe ta ita da baby na." Khalid ya yi dariya. "To dama wa ya ce maka kar ka kwana kusa da taka matar? Ni kun ga dama ga ɗakin da za mu kwana can," ya nuna ɗakin da ke gefe na Safiya. Safiya ta yi raurau da fararen idanunta. "Yanzu maimakon ku bar mu mu kwana tare mu yi hira shine duk za ku kwashe su ko? Shikenan, babu komai." Ta lalubo tattausar hannun Safiyan tana faɗin, "Dear, tashi mu ma mu wuce namu ɗakin tunda warewa za su yi." Safiyan ya yi murmushi a zuciyarsa yana faɗin, "Lallai yarinyar nan shu'uma ce, sai ka ce irin da gaske ɗin nan. Oh, shi ma zai nuna mata ɗan duniya ne irinta." Miƙewa ya yi hannunsa a sarƙe yana faɗin, "Sai da safen ku." Duk lokacin da jikinsu ya haɗu to kowannensu sai ya ji a jikinsa. Shi dai Safiyan yana gwammace nesanta kansa da ita, sabida duk lokacin da jikinta da nashi suka haɗu.